Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika kowane rai a duniya tabbas sai ya
Muna kyautata wa Kamal zato bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, muna kyautata mai zato Kamal. Insha Allah Kamal zai sa da ramar Ubangiji. Ya Allah. Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka san da zuwan wannan bawa naka. Allah, Allah ya ji kan Kamal. Ya Allah, Allah, Allah. Allah ka ji kan Kamal, Allah ka gafarta masa, Allah ka sanyaya masa kabarinsa, wannan mutuwa ta zama hutu a gare shi. Allah ka kyautata namu ƙarshen. Ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan labarin rasuwar Kamal Aboki ke riskana. Yanzu nake kira ake tabbatar min da cewa ya samu hatsarin mota ne akan hanyar shi ta dawowa daga Maiduguri zuwa Kano. Shikenan fa, rayuwar fa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ya san na yi masa abu daga san da ya san ni zuwa yau, dan Allah da Annabi ya yafe min, ni ma na yafe muku. To, Kamal, halinka na gari ya bi ka, Allah subhanahu wataala ya ci kanka, Allah ya gafarta maka, Allah ya sa ka huta. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Sayyidina Hashim ɗaya ne daga cikin kakannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hashim ba sunansa ba ne na asali, Hashim inkiya ne. Fassara Hashim shine wanda ya fara tara mutane ya ciyar da su don Allah. A taƙaice, idan ka taɓa zuwa Makka ka ci sabil, to Sayyidina Hashim ya samu ladanka saboda shi ya fara sawa a fara ba da sabil. Tambaya ta farko shine, menene asalin sunansa da sunan mahaifinsa? Sai tambaya ta biyu, lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira, akwai wasu mata da suka jeru suna masa waƙa kamar haka: Na hannu banatun min banin najjari, ya habbaza Muhammadin min jari. Allah, Allahu Allah, la ilaha illallah. Allahu Allah, la ilaha illallah. Yan wace kabila ne wa'annan matan da suke wa Annabi wannan waƙa? Sai tambaya ta uku, wani annabi ne ya fara rubutu da alƙalami? Wani annabi ne? Duk wanda ya faɗi amsoshin nan yana da kyautar kati, ko kuma in ce duk wanda ya riga ba da amsa yana da kyautar kati. Mun gode, Allah ya samu dace.
Amfani da wannan dama mu sanar da ku gobe da misalin ƙarfe 8 insha Allah wajen Jirga nan Kawo kenan Hotoro, da izinin Allah za a yi jana'izar abokinmu, ɗan uwanmu, wato Kamal Aboki, insha Allah ƙarfe 8 insha Allah. Ƙarfe 8 in ka zo daidai wajen Jirga, ramin Jirga, kwanar Tisha ma, kwanar Kawo, duk wanda da yake nisa shine ina kwatantawa da ta yadda mutane za su gane. Ƙarfe 8 insha Allah, ƙarfe 8 na safe insha Allah, daidai nan ramin Jirga, daidai ramin Jirga, in ka zo ka tambaya ina ne gidan su Kamal, insha Allah za a kai wajen da za a yi jana'izar sa. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mace ta ɗinka ma kayan sallah ko ka ɗinka da kanka? Budurwan ka ta ɗinka ma ko ka ɗinka da kanka?
Gani ga Abis Fulani muna cilawa. Dankali, Mai kunun ayana, mai giginya, wonderful, beautiful.
Mai koro.
Ya waƙan yake?
Wai ni dankalin naka ai.
Mai dankali.
Dukkan zere mamaci ne, amma da Allah ina kira ga maza 'yan uwana, ku daina hawa wannan motar Hiace ɗin nan. Ku daina hawa Hiace, tayi mota ce tana kashe bayin Allah. Duk da mutuwa sila ce, wannan mota ita ce ta yi sanadiyyar mutuwar babban yayana. Yau wannan motar ta yi sanadiyyar mutuwar maƙwabcina kuma abokin aikina. Wanda ina ihu zai biyo ni, Kamal Aboki. Ku daina hawa Hiace, ba su da hankali. Ku daina hawa Hiace. Dan Allah ku daina hawa wannan mota Hiace.
Banza rayuwar ɗan adam. Na tsani komai, ba na san komai, na tsani komai a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan Allah ya kai mu anjima misalin ƙarfe 7 na safiyar Talata za a yi jana'izar Kamal Aboki a nan Hotoro. Ubangiji Allah ya ji kansa, ya riga ya riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Allah Ubangiji ya ji kanshi da gafara. Idan an jima misalin ƙarfe 7 za a yi jana'izar shi insha Allah na ranar yau nan Talata. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa da rahama. Allah Ubangiji ya sa dukkan ɗaukakin musulmi mai mutuwar shahada. Allah Ubangiji ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah Ubangiji ka shirye mu tafarkin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji ƙan Kamal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa ɗan uwanmu, abokinmu, mutumin rasuwa, wato Kamal Aboki. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ya cika da imani. Mu da muka rage, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mu gare ka.
Allah Ubangiji ya jaddada haske kabarinka don albarkar fiyayyen halitta, don albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya san da zuwanka dan uwa. Allah Ubangiji ya ji kanka ya gafarta maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwar nan ba tabbas. Rayuwar nan ba tabbas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya ji kanka ya gafarta maka. Allah Ubangiji ya ji kanka ya gafarta maka. Allah Ubangiji ya ji kanka ya gafarta maka. Don albarkar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah
Ka da rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarka. Wannan mutuwa ta Kamal Aboki ya kamata ta zama darasi ga TikTokers, musamman waɗanda suke zagin mutane. Ka zagi mutum baka san ina za ku haɗu da shi balantana ka roƙe shi ya yafe maka ba. To yanzu dai kun ga Kamal Aboki ya tafi, da masu san shi da waɗanda suke zagin shi, ya bar ma kowa duniyar. Allah sa mu cika da imani.
Allah sarki Kamal Aboki. Kamar yadda kuka kalla, wannan kenan daga cikin irin yadda al'umma suke ta jimami a dangane da rasa wannan bawan Allah da aka yi, wato Kamal Aboki, wanda ya rasu a jiya Litinin ɗinnan sakamakon wato hatsari na mota da ya yi a hanyarsa ta Maiduguri zuwa nan Kano. Babu shakka mutuwar Kamal Aboki ta jijjiga al'umma, kuma ya kamata wannan mutuwa tasa ta zamanto darasi ga dukkan wasu waɗanda suke samari da dai sauransu, irin su wato 'yan TikTok dai da dai sauransu. Domin duk mutumin da ya rasu halayensa su za a fito ana furtawa. Yanzu da Kamal Aboki ya kasance irin wanda bai zauna da mutane lafiya ba ne ba, da ƙyashi da hassada da dai sauransu, ba za ka ga an yi ta ana magana akan irin wannan abubuwa nasa ana jimami na mutuwarsa ba. Haka ake so mutum idan ya mutu a ringa faɗar abubuwa nasa na alkhairi, ba wai abubuwansa wanda suke ba na gari ba. Domin mutum duk abin da ya yi to fa idan ya mutu dole su za a faɗa. Yanzu babu wani abu da za a tuna ka da shi illa abubuwan da kai na alkhairi ko kuma wanda kai ba na alkhairi ba. Shi ya sanya dukkan wani ɗan adam ake so a doron duniya ya kasance mai aikata alkhairi, mai aikata abubuwa waɗanda za su sada masa rahamar Ubangiji ko da bayan rayuwarsa. A yanzu dai kamar yadda kuka ji, za a yi jana'izar Kamal ne a Hotoro Ramin Jirga. Wanda ya san Hotoro Kawo Ramin Jirga, to a nan za a yi wannan jana'iza tasa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kansa ya masa rahama ya kyautata namu zuwan idan lokacin ya yi muwa.
Nan wato ɗan comedian wanda ya ƙware tabbas a farken harkar sanya mutane dariya da kuma sanya al'umma nishaɗi a cikin zukatansu. Ai ba a bakin komai ba ne Allah ya karɓa abinsa. Inda Kamal Aboki ya shiga wata mota irin koma Borno da jihar ta Borno, inda ya taso daga Borno zuwa gida shi da sauran fasinjoji suka yi hatsari, Allah ya karɓa rayuwarsu. Cikin wanda Allah ya karɓa rayuwar har da shahararren ɗan barkwancin wato.
Kamal Aboki. Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta wa Kamal Aboki. Allah ka sa ya huta, Allah ka sa can ta fiye masa nan. Dan ta zo ya Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka sa mu cika da imani. Tabbas da ya fitaccen ɗan barkwanci wato Kamal Aboki. Wannan mutuwar ta sa tabbas ta gigita mutane da dama, kuma kazalika dubbannin al'umma sun ji mutuwar wato Kamal Aboki, musamman ma dai masoyansa da kuma masu bibiyan kallon wato fina-finansa na barkwanci da suke kan kafafen sada zumunta na YouTube da dai sauransu. Masoyansa dai sun nuna alhininsu game da miƙa saƙon ta'aziyarsu ga iyalan nasa da kuma sauran abokanai game da sauran ɗaukacin al'ummar musulmi baki ɗaya. Dubbannin al'umma dai tabbas sun ji wannan mutuwar da mun riga da mun san cewa hakika duk wani mai rai a duniya fa sai ya ɗanɗana mutuwa. Kuma tabbas haka zalika rai ba a bakin komai take a wannan duniyar tamu ba. Kazalika duk wani abin da yake numfashi a wannan duniyar to fa tabbas watan wata rana za a zo a ce babu shi. Ko kai ne ko ke ce ko kuma mu ne ko kuma ni ne, wata rana dole akwai randa za a waye gari babu mu a duniya. Kamar yadda yau muka tashi da rashin ɗan uwanmu wato Kamal Aboki. Dubbannin al'umma dai sun shaidi Kamal Aboki yayin da yake sanya al'umma cikin nishaɗi. Mun dai muna tabbacin cewa Kamal Aboki a zahiri ma haka yake, mutum ne faran-faran wanda babu ruwansa. Amma kazalika al'umma da dama suna yabon irin kyawawan Kamal Aboki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, don Allah muna roƙonku ku taya Kamal Aboki, ku taya shi da addu'ar samun rahama. Kuma Allah ya haɗa shi da manzonmu wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna so da ku taya Kamal Aboki da addu'ar Allah ya sa can ta fiye masa wannan gidan duniyar. Tabbas dai abokanan Kamal Aboki sun bayyana irin yadda suka yi waya da Kamal Abokin ɗazu kafin rai ya halinsa, da kuma yadda ya taso har yake sanar da 'yan uwan nasa da kuma wasu abokanai daga ciki akan cewa sun taso, insha Allahu dai za su ƙaraso cikin gari nan ba da jimawa ba. Sai dai Kamal Aboki har abada ba zai sake kallon Kano ba, sai dai a kawo shi cikin garin Kano wato babu rai. Inda aka tabbatar da cewa shahararren ɗan barkwanci wato Kamal Aboki ya riga mu zuwa gidan gaskiya. Dubbannin jarumai musamman ma mawaƙa da kuma 'yan fina-finai sun yi posting game da nuna alhininsu tare da miƙa saƙon ta'aziyyarsu ga iyalan wato Kamal Aboki. Kazalika shi ma shahararren ɗan ƙwallon ƙafan wasan ta Najeriya wato Kaftin Ahmad Musa shi ma dai ya yi posting da kuma shafinsa na Instagram inda yake miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan wato Kamal Aboki. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Tabbas dai abokanan Kamal Aboki sun kaɗu da dama, inda posting ɗin ma dai da ƙyar suka iya a kafafen sada zumunta domin sanar da ɗaukacin al'umma akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya fi mu sansa ya karɓi abansa. Hakika duk wani mai rai a duniya tabbas sai ya ɗanɗana mutuwa. Bisa masu sauraro, kuma dai muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma irin zamantakewar ku tare da irin halayyar Kamal Aboki, kuma taya shi addu'ar samun rahama. Mun tabbas duk wanda aka ce a yau babu shi a duniya, ba abin da yake buƙata face addu'a. Kuma kazalika idan ka cika cikakken masoyi, ba abin da za ka iya yi wa masoyinka face ka taya shi da addu'ar samun rahama da kuma samun tsira. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ga bawanka nan, Allah ka fi mu sansa, Allah ka gafarta masa kurakuransa, Allah ka sa ya huta, Allah ka sa aljanna ce makomar tasa. Allahu akbar, Allahu akbar. Duniya ba a bakin komai take ba.
Damunka, tunaninka za ka riga wanda ba shi da lafiya mutuwa. Mutuwa ta zo ta riske ka ba tare da ka shirya mata ba, kuma kazalika ba tare da kana tunanin cewa za ka mutu ba. Shi yasa ake so da kullum mu dinga tuna mutuwa. Haka zalika ake so kullum mu dinga sa a ranmu akan cewa za mu ba lallai mu kai anjima ba, kuma kazalika za mu iya mutuwa nan ba da jimawa ba. Sai dai kuma wasu a rayuwa suna mantawa da mutuwa. Tabbas mutuwa ita ce babban darasi. Mutuwa ta ishi mutum darasi a wannan gidan duniya tamu. Sai ka duba ina babanka, in babanka na nan ka duba ina kakanka, in kakanka na nan ka duba ina kakar kakarka. Dole dai tun da ka taso mutane da dama wanda kuke mu'amala da su yau babu su a wannan duniyar. Kwana a tashi, ma dai ba mu, kai ma ba ka, kuma haka zalika babu ke. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka cece mu. Allah ka saita zukatanmu wurin yin ayyuka na gari. Allah ka sa mutuwa ta riske mu, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Allah ka sa mu cika da imani, mu mutu cikakkun musulmai masu yin biyayya da dokokin Ubangiji, kuma masu yin biyayya da abin da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarce mu da mu dinga aikatawa domin samun.
Na ga tagumi yake damun kai Kamal.
Ba dole ne tagumi ba, an turo mu duniya ibada mun bayyana comedy.
Damun kai Kamal.
Ba dole ne tagumi ba, an turo mu duniya ibada mun bayyana comedy.
Allah sarki, wannan bidiyo ne da ya tasowa da jama'a hankali, musamman abokan Kamal Aboki, wato bayan wannan mutuwa tasa, wanda wannan bidiyo nasa ya yi shi ne a kwanaki wanda ya tagumi ake tambayarsa me yasa ya tagumi, yake cewa ya zo duniya domin ya bauta Allah, kuma gashi ya zo yana comedy. Allah sarki. Kamal Aboki ya faɗi wannan magana ne cikin raha da kuma wato bai san cewar ranarsa tana nan zuwa kusa da gare shi ba. Allahu akbar. Dama haka mutuwa take, kulle nafsin za'iqatul mauti, dukkan wani ɗan adam da muka sani to fa dama a kwana a tashi sai ya rasu. Kamal Aboki muna addu'ar Allah ya ji kansa ya masa rahama, sakamakon haɗarin mota ya mutu, kamar yadda muka kawo muku wannan rahoto a hanyarsa wato daga Maiduguri zuwa Kano yayin da yake dawowa. Sai dai har yanzu rahoto bai bayyana na cewar wato ɗaurin aure je ba, ko kuma sha'ani ne na wasansa da ya saba yi, ko kuma ziyara ya je, duka dai har yanzu rahoton bai bayyana ba sakamakon mutuwar wato ba a daɗe da bayyana ta ba. Amma zuwa gobe gabaki ɗaya dai za ku ji mu ɗauke da rahoton yanda mutuwar tasa ta kasance, kuma kazalika za mu kawo muku bidiyo na jana'izarsa da yarda Allah a yanda abubuwan suka kasance. Allah Ubangiji ya ji kansa ya masa rahama, ya sa wato wannan mutuwa ta zamanto hutu a gare shi. To a saurare, wacce addu'a za ku masa wato na fatan Allah ya ji kansa?